An yi bukukuwa da dama a wannan satin wanda suka jawo cece kuce, amma wannan kan gaskiya cece kucen da aka yi a wannan bikin ta daban ne. Kasancewar yadda kuke gani abin da ke faruwa a wannan bikin, wannan amaryar da yayanta ne. Ba ga ango, ni ban ga ango ba gabaki ɗaya a bikin nan, sai yayan amarya. Yayan amarya shine ya wakilci ango. To kuma bikin gashi nan dai an cika, manyan mutane sun zo. Kuma daman shi angon kowa ya san shi kusa ne a Suleiman. Wannan Suleiman ɗin nan yayi bikin shi kwanakin baya, bikin shi yayi trending. To yanzu kuma kanwar shi ke aure. To ango gabaki ɗaya, ango ba nuna mana ango a wannan bikin ba, sai yayan amarya shine ya representing ango. To shine abin da ya jawo cece kuce, irin chemistry din da irin yadda yayan angon yake yi da kanwan shi. To shine mutane wasu suke ganin kamar bai kamata ba, wasu kuma suna ganin kamar ai yayanta ne, kaza kaza kaza. Gashi nan dai kuna gani, me za ku ce? Menene naku tunanin? Gashi nan dai kuna gani hannunsa a kugunta, kuma irin jikinta waye aka ce to ai dan uwanta ne, kuma kana iya runguma dan uwanka haka nan dai. To according to mutane daban-daban, kuma mutane an cika fa a wannan bikin, na gaya muku ga su Shafa Wali. Da yawa suna faɗin cewa yanzu angon zai ga kamar ina ma shi zai iya wannan abu. Wasu suna ganin kamar ko kunya ne hana angon zuwa ko waye waye, maganganu na gaya muku daban-daban. To gashi nan shi dai yana ji da kanwan shi, kuma yayi mata abin da angon ta zai yi. To shi ne dai haka ne a comment section, inna lillahi. Wasu da yawa da farko sun ɗauka ya ƙara aure ne, yan bakin ciki har wani jin daɗi suke, suna cewa yayi wa amaryar shi, ya ƙara amarya waye, ya tashi ya dawo. To sai kuma ashe kanwar shi ce, kanwar shi ce. Ga ta dai kun gani, shi ne dai ce ba zai ɗauke mata kewa, kuma irin abin da gashi nan dai haka nan gaba ki dai mijinta ba a nuna shi a wurin bikin ba, shi dai kawai yayin ta ne. Kuma matar shi tana nan a wurin, matar shi tana nan a cikin kawayen amarya, zan kawo muku ita za ku ganta. To haka nan dai. To ke zaki iya dan uwanki yayin ki haka nan ya dinga ji da ke haka nan? Ke a naki tunanin menene? Kai kuma zaka iya barin matarka dan uwanta ya dinga yi mata haka nan? Irin a naku tunanin menene? Haka nan dai gashi nan dai kuna ganin abubuwa, aka ce in ka daɗe a kashi zaka ga kuɗa mai ƙaho. To babu abin da ba za mu gani ba tunda mun zuwa ƙarshen duniya. Gashi nan da ƙoƙarin ɗaukar ta, abu kaɗan sai ku ga ya mata kiyo, ya ɗauke ta yana jujjuya ta. To da yawa dai suna cewa wata kila haka yake ɗaukar matan shi, kuma ai mun gani ya ɗauki matan shi a lokacin bikin, duk da dai yanzu matan shi ta fi wannan jiki. To Allah dai ya sa mu dace. Me za ku ce? Nan lokacin da za a yanka cake na bikin kenan, gashi nan kuna gani a jikin cake din akwai hotonta da namijinta. Gashi nan dai an yi mana, an sa hoton su haka nan. To a nan ne dai aka ga hoton ango, gashi nan kun gan shi, shi ba fari ba ne. To tana son abinta dai haka nan. To amma dai da ita da yayanta ne za su yanka cake din as usual, kun gani su. To shine dai haka, still dai abubuwa magana daban-daban daban-daban. Wasu sun ce wai angon shi baya so a yi reception ne, baya so a yi dinner, baya so a yi wayewa, baya so a yi wani program. To a faɗan wasu kenan fa. To shine kuma su kuma sun riga sun sa wannan a cikin irin za su yi. To shine dai aka ce to sai yayin ta representing ango haka nan, ya zo a matsayin ango kaza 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 a cewar wasu. Wasu kuma sun ce wai angon baya nan a gari ne, inda yana gari babu abin da zai hana shi ya zo. To amma ko ma menene dai, Allah ya sa mu dace, Allah ya kuɓutar da yan baya. Kusa da akwai addu'a akan yan bayan nan, kowa Allah ya kuɓutar da shi, ya babu kowa mijin shi, ya nuna mana auren kowa ya rabbil izzati. To an yi abubuwa da yawa fa a wannan bikin, na gaya muku, kuma ina so na kawo muku komai da komai na wannan bikin insha Allah. To kun ga asalin matan shi kenan. Na gaya muku baban soyayya, kun tuna lokacin bikin shi da shi da wannan matar tashi, a lokacin abu kaɗan abu kaɗan ya mata kiss, abu kaɗan aka ce kai amarya ta sha kiss a wannan bikin. To gashi nan dai a wannan bikin kanwan shi ma yana ji da matar shi haka nan dai. To shine dai ake ta kan hayya hayya. Da farko an ɗauka ai ita ce za a yi wa kishi yaran inda yake nuna mata so da ƙauna, wasu suna jin daɗi, kun san wasu ba sa son zaman lafiya. Nan lokacin da shi da ɗan uwan shi suna shigo da amaryar kenan. Na gaya muku an yi program daban-daban a wannan bikin, kuma duka ba a nuna mana ango ba. Amma dai sun baza capacity haka nan, sun nuna suna son yar uwarsu. To ga su nan dai kun gansu nan, kawayen amarya ne da yan uwan amarya. To duka dai an nuna mana wujujun gashi da waye da waye, kyau iya kyau a wannan bikin, kowa zaka ga shi yayi kyau. Masha Allah wallahi. Kai, Allah ka ba mu kuɗi maza, dan Allah dinga ba wa mata kuɗi. Duk wannan kyau da kuke gani, idan babu kuɗi kyau nan ba zai nuna ba, tsakani da Allah. Idan baka da kuɗi, idan baki da mai baki kuɗi, ki kama sana'a, saboda yanzu gaskiya ana magana ne akan kyau iya kyau. Sai ka gani kawai kowa aka nuna shi sai ka ga shi kamar a ɗauke shi a ɓoye saboda kyau, irin a ɓoye shi a cigaba da kallon shi nan. To haka nan dai Allah ya sa mu dace. Me za ku ce? Wannan bikin na ga muku an yi abubuwa da yawa, kuma ni ina so da kawo komai da komai na wannan bikin. Ga amarya ta sha gwalagwalai haka nan, gwalagwalai kun ganta. To wasu suna cewa ba gwal din asali ba, wasu kuma suna ce a'a wallahi gwal din asali ne, kaza kaza waye, ya tashi ya dawo, ai suna da kuɗin, menene menene. To ku ana ku tunanin wannan gwal din asali ne ko na boge ne? Sai da ce na boge. To kuma na boge ne dai an sani dai wata kila mai dan tsada ne haka nan, ko in ce mai tsada ne. To amma dai gashi nan dai an baza capacity na kyawu, na gaya muku amarya ta sha gwal, amarya ta sha kyau iya kyau, ga lallanta ya ba da kala komai, masha Allah. Idan aka ce ku yi rating ɗinta, nawa za ku bata? 10 over 10, 9 over 10, 8 over 10, 7 over 10, kuma nawa za ku bata? To ga ta nan dai kun ganta ta ba da kala, amaryar angonta, kanwan yayanta, ga ta nan dai yarinyar mamanta. Ba san me zan ce muku ba, kuma ni ina so da kawo komai, kuma sai na rasa abin da zan faɗa, amma dole sai na faɗa wani abu. Na ce muku kanwar yayanta, to ga ta nan ga yayanta kun gansu. Yaya ango kenan za a ce ko menene? To alhamdulillah dai an ce in kana da wanda zai rufa maka asiri ko menene dai haka nan. Kuma in gaya muku an yi ruwan kuɗi a wannan bikin, an yi ruwan kuɗi. Hajiya Shafawali ta baza capacity kamar yadda ta saba, ita kaɗai ta ba da miliyan 1 a irin wannan contribution ɗin da ake kusan bayan kuɗin da bayan wata kila ta riga ta sallame ta ba da nata gudumawa a bayan fage, amma a wannan bikin kuma still ta ƙara ba da miliyan 1 a filin biki. Nan amarya da mamanta kenan, ga ta nan dai haka nan aka ce amarya da mahaifiyarta su fito. To ga ta nan dai sun fito sun ba da kala. To shi da wasu suke cewa ai abin da yasa dole sai an yi reception ɗin kenan saboda irin wannan emotional wane ne wane ne kaza kaza kaza, irin a creating memories menene menene. To dai gashi nan dai ana ta kan creating memory, to ko memories ne. To ga amarya da mamanta, Allah ya taimaka ma kowa.
Nan ƙawayen amarya kenan, gashi nan dai kun gansu haka nan dai, kowa da gashi tsala tsala. To wani bikin za ku ga kowa yayi kyau, kamar irin ana invite masu kyau ne kawai, idan suna da ƙawaye ma ƙawayen su kowa mai kyau ne haka nan dai. To gashi nan dai kowa ya gaya muku kowa yayi kyau a wannan bikin. Idan ma wanda idan mutum bai da kyau ba su invite din shi a bikin su, ina jin haka ne. Kusa akwai irin mutanen nan, sai ku ji ana cewa da Allah kar mu invite ɗinta, kar ta zo ta ɓata mana biki, kaza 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 kaza, waye waye. To haka nan dai. To kowa dai yayi kyau kuma kowa ya bada kala, kuma abin mamaki kusan kowa da iPhone. A'a, Allah ka bamu kuɗi, ya Allah ka fitar da mu kunya. Sai ku ga kowa da iPhone, duk da an ce wai har aron waya ake yi, sai a je a karɓi aron waya idan za a tafi biki, amma wannan ai bikin na manya ne, na masu iPhone ne haka da ne. To Allah ya mana arziki mai yawa mai amfani wanda babu talauci a cikin sa. Amma tsakani da Allah duk sun yi kyau sosai sosai, kuma amarya ga ƙoƙarin murmushi, duk inda aka nuna amarya ci fuskanta cikin farin ciki, duk da an ce ranar ta ne, to bai na ta farin ciki, amma ta nuna farin cikin ta haka nan. Za ku ga kowane lokaci aka nuna ta tana murmushi. Gashi nan kuma ƙawayenta duk sun yi kyau, komai yayi kyau, masha Allah. Haka nan dai. To Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba su zaman lafiya. Wani fata za ku yi musu?